Abuja, mutum ne ya fito ya ce jihar shi jihar Kirista ce, kuma bai nadama, kuma ba zai nemi a gafarta mishi ba, kuma bai jin kunya haka, kuma ya doge a haka har abada, jihar shi jihar Kirista ce. Wato wannan mutumin mutum ne mai ɓangarancin addini, mutum ne mai ƙiyayya, kuma ya nuna muna ƙiyayya, bai son mu da mulki ko kaɗan. Ko ya saba ma fatin shi, in dai mulki ya zo wurin ɗan arewa musulmi, gara ma a rasa. Ya nuna mana bai son mu, bai ƙaunar mu. Ka zo ka ce shine ministan Abuja.
Ku ɗin kuna son Christians ne? Tambaya ne, ku ɗin kuna son Christians ne? In ana magana akidar addini da bambancin addini, su wa suke da akidar addini da bambancin addini a Najeriya? Ba ku ba ne? In ma ya ce state nashi kan na Christians ne, ya yi laifi ne? Ku state nawa ne kuka ce a Najeriya naku ne? Ka duba tsohon gwamnan Kaduna, ya ce a Kaduna State ba za a sake ba ma Krista ko deputy governor ba. Me yake nufi? A wani state ne aka fara introducing Sharia law a Nigeria? Zamfara State. Me kuke nufi? Ka tafi Kano State, ka tafi Sokoto da aka kashe Deborah, indigenes, Christians indigene na wurin, an sake ana bin su gida-gida, ana cire su, ana dukan su. Ka ji shaidani shaidanu har da cewa ai mun san gidan musulmai, wannan ba gidan musulmai ba ne, kaza kaza, a bidiyo ake nunawa. Me kuke nufi? Ku dinga nazari idan kuna magana. A wasu videos din nake ji wai ai yana rusa masallatai. Ku churches nan kuka rusa kuma kuna kan rusawa. Churches nan kuka rusa kuma kuna kan rusa, kuma gwamnatin state naku ne ke yi. Ba a ya Maiduguri ba? An yi, kuma har yau ana kan yi. Ba a ya Kaduna ba? An yi, kuma har yau ana kan yi. Kano State fa, har yau ana kan yi. Dukka sauran wurare ana kan rusa church. Ko guda nawa kuka rusa? Bai kamata a matsayin ga malami za ka fito kana irin wannan magana ba sun saboda ka san abin da yake faruwa a Najeriya. Duk state da ka gani ku ne majority, to Christians suna face serious persecutions a wancan wajen. In kana magana akidar addini da ƙiyayyar addini, wa ya kai musulmi kiyayyar addini? Musulmi ko yaya abokantakan da kake da shi, ko ya zaman da kake yi da shi, in dai kai ba musulmi ba ne, zaman doya da manja kuke yi. Me ya kawo in an yi rasuwa, in dai ba musulmi ba ne yake ce Allah kare nauyin kasa? Saboda bambancin addini da mugunta. Me ya kawo in za a yi ma mamata waɗanda suka rasu addu'a sai a ce Allah jikan musulmi? Saboda akidar addini da bambancin addini. Wa ya kai ku? Ni na fita a Zenith Bank, na fita a Zenith Bank, ina zan tare mashin, na tare mashin da ya ga cross a wuya, da ya ja tsaki, ya ja mashin ya yi tafi. Ina dawo daga makarantar State Polytechnic, yana zaune a bakin hanya da taburma, wani abu ya ce juye ka kalli mutumin nan mana, a shahararre ne yake don ya ga cross a wuya ne. Ina tare da aboki Muslims, babansa ya ce don me yake zama da wanda ba musulmi ba, ya fita harka ne je nemi dan uwansa musulmi. Wa ya kai ‘'Ya'yan Krista? Ni tun tashiwa na iyayena ba su taɓa ce mini ma wai kada in yi zama da, ba su taɓa magana wata addini ba ma. Tashiwa na da na shiga cikin jama'a, na girma, na fara waye, na fara sanin cewa ma ashe ba Christianity ne kaɗai addini ba, akwai addini. Bible baya koya mana ƙiyayya. Wa ya kai ku ƙiyayya? Me ya kawo Muslim Muslim ticket a zaɓen da aka yi? Saboda akidar addini. Da a ce ku masu kaunan mutane ne, ku masu kaunan mutane ne, tun mutum mutum ne, kun san mutum mutum ne a wurinku, da ba a yi Muslim Muslim ticket ba, da ana tafiya daidai a Najeriya. Amma akidar addini da bambancin addini da kin Christianity ku ne kawo haka. Za ka fito kana ce Wike yana da akidar addini, kai baka dubi naku ba, ba ku dubi naku ba. Wani irin abu ne Christians ba sa shi a Najeriya? Kana tsammanin Muslim Muslim ticket da aka yi nan da a ce Christian ne suka yi Christian Christian ticket, kana tsammanin da yaki ba ta barke a Najeriya ba ne? Jihad akan arna kafirai, haka za ku faɗa. To menene Muslim Muslim ticket ya kawo mana a Najeriya? Sai wahala. Ina su Sheikh Yahaya Jingir? Kristoci Allah ya tona musu asiri. To ashe ku ne Allah yake ƙoƙari tona asiri, kuma ya tona muku asiri, kuma yana kan tona muku asiri. Ku kuna saman lokacin da kuna kulle kulle Muslim Muslim ticket, mu Christians bacci muke yi.
Muna can a churches namu da gidajenmu muna addu'a, muna roƙon Allah, kuma Allah ya amsa addu'ar mu. Shi yasa wahalan da kaga yau ake sha. Allah yana so ya koya muku darasi, ya gaya muku abun da kuka yi nan ba daidai ba, amma ba lalle ku fahimta ba, tunda ku ba masu fahimta ba ne. Za ka je ka fito Muslim Muslim ticket, ka nemi ka zalunci wani saboda addini, ka nemi ka take hakkin wani. To in dai Allah na Bani Isra'ila, Allah na Ibrahim, Ishaku, Yakuba baya zaluntar mutum, kana taman da addinai ya bambanta a duniya, ni Musulmi, kai Kristan kan, Allah bai san da addinan ba ne? Me yasa ya bar mu? Da a ce Allah so wannan addini ya bar addini, da ya halaka da addinin da baya so, amma Allah ya bar mu. Yau mugu wanda yake kashe mutane zai je yayi noma, wanda adali zai je yayi noma, amma sai ka ga wannan gonan mugun ya fi yin amfani, ba da amfani akan adali. Allah yana kaunarsa. Ko kana saman Allah bai san da muguntan da yake yi ba? Amma ku duk ba kwa fahimtan haka, kun fi so a sha wahala in ko da musulmi ne zai mutu akan wanda ba musulmi. Dalilin da ya sa kaga yau muna fama a Najeriya, duk mafi yawanci ku ne sanadi. Duk mafi yawanci ku ne sanadi. Me yafi daɗi? Ko da a ce wanda ba musulmi ba ne, ko da a ce wanda ba Krista ba zai hau mulki, ya yi mulki, a samu saukin rayuwa, talaka ya ji daɗi, a samu zaman lafiya, me yafi haka? Idan aka samu zaman lafiya, shine zai ba da dama kai Musulmi kai sallan ka sau biyar a rana, ka je Juma'a. Ni Krista in je church nawa ranar Sunday, in tafi church nawa ranar Laraba midweek service, in tafi church nawa ranar Juma'a Bible study. Sauran kwanaki idan akwai program in je in ina dawa, mu dawo, kowa da daga addininsa, kana tafe kana hiranka, hankalinka a kwance. Ko da garin kwaki za ka samu gaji, in dai akwai garin kwaki yana da araha, ga sauƙi rayuwa, ga zaman lafiya. Me yafi haka akan da a ce wai wani addinin ka ne zai hau kan mulki kuma ba za a samu sauƙin rayuwa da zaman lafiya ba? Ku ba ku san da haka ba. Duk ku ba ku san da haka ba, wai da sunan addini kuma zaluntan mutane ake yi. Zaluntan mutane, babu adalci a ciki. Shi yasa Allah yana so nuna muku wahalar rayuwa. Gashi nan ko kuka yi Muslim Muslim ticket, ku ne kuka fara fito kuna kuka, har malami a masallaci yana kuka yana share hawaye. What a shameful thing! What is shameful thing! ‘Ya'yanku da matanku sun fito akan hanya suna "Tinubu yunwa, Tinubu yunwa." Wani irin abun kunya ne kuke ja ma kanku? Ku koyi ku za ku da kuna kuka. Allah yana so koya muku darasi, ku gyara hanyar da kuke kai nan ba daidai ba ne, amma ba fahimta kuke yi ba, fahimta ba. Za ka fito kana ce Wike wai ya ce wannan nashi na Christians, baya son musulunci. Wani irin kiyayya ne ba kwa nuna ma Christians? Wani irin kiyayya ne ba kwa nuna ma Christianity? Instead of kai addu'a a matsayinka na malami, na shugaba wanda yake jagorantar al'umma, ka haɗa kan kawunan al'umma, ka yi koyarwa akan zaman lafiya, a yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, amma ka sake kana ɗauko abu akidar addini, akidar addinin da ya sa kuka yi Muslim Muslim ticket ya landing mutane cikin matsala. Za ka sake baka horata da wancan ba, za ka zo kana sake cusa ma mutane wai an bashi minista Abuja maƙiyin musulunci. Ku ɗin ba maƙiyan Christianity ba ne da Christians? Kana tsaman da ba don Allah yana tare da Christians ba a Najeriya ba, me kake tsaman zai faru? Kana tsammani da ba don Allah ya ce ma Christians kada wani ya ɗauki takobi ya zubar da jinin mutum ɗan uwansa, ko da an kashe maka ɗan uwa ba, me kake tsammani zai faru? Kana tsaman da Christians suna da akidar addini irin taku, me kana tsaman zai faru? Shi yasa Goodluck ya nuna muku. Goodluck tun ba a sanar da zaɓe ba akan ya faɗi ba, ya mika mulki ya kira ya gaisuwa. Halin Christians kenan kake ji. Halin Christians, halinmu ya sha bamban da naku. Halinmu ya sha bamban. Shi yasa duk lokacin da wannan ya haushi, wannan ya haushi, to dole ba za a samu zaman lafiya ba. Da Allah ya san ku masu haushi ne, sai Allah ya sa mana sanyin zuciya. Shi yasa a littafin kuma ya ce Allah ya sanya rahama da tausayi a zukatan masu bin Isa, saboda halinmu ba irin naku ba ne. Saboda haka ku gyara. Wahalan da kaga ake shan nan ba Tinubu ne causing ba, babu gargaɗi ne da kuma horo ne wanda Allah yake so ya nuna muku, ya nuna muku abun da kuka yi nan ba daidai ba, abun da kuke ma Christians a Najeriya ba daidai ba, zaluntan Christians da kuke ƙoƙarin yin nan ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu, Allah ya sa ku gane.